Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi, ana zaman lafiya. Bugu da ƙari, gabas da yamma abinci bai samuwa.
To, salamu alaikum. Malam, barka da shigowa cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan yanayin da ƙasa ta shiga. To, da farko zan so ka fara gabatar da kanka domin masu sauraron mu da kallon mu su ji a cikin wannan shiri da muke tattaunawa akan yanayin da ƙasa take ciki.
To, assalamu alaikum. Ni sunana Musa, Musa Hashim.
To, Malam Musa Hashim, a Najeriya yanzu mun shigo cikin wani matsanancin yanayi da bamu taɓa ganin cikin, bamu taɓa samun kanmu a cikinsa ba. Al'umma suna fama da wato food insecurity, wato rashin tsaro na abincin da mutane za su ci. Ta kai ga tun mutane suna iya cin abinci da ƙyar a rana sau ɗaya, har ta kai ga wasu suna guduwa ne su bar iyalan saboda tsananin yanayi da suka samu kansu. Ta kai ga kuma ba wai don ba sa aiki ko ba sa sana'a ba. A misali, akwai wani mutum a birnin Kano, ƙarshen waya, Ɗorayi ƙarshen waya, wanda yana aiki yana komai, amma saboda tsadar rayuwa da aka shiga ya ta sa ya samu kansa a cikin wani yanayi da kantin da yake karɓa bashin kayayyaki sun zamanto sun bi shi bashin ya biya da ƙyar, sun ƙara bin sa bashin ya biya da ƙyar. A ƙarshe dai abin da ya faru, sai ya zamanto wata rana ya je karɓar bashin, sai yaron kantin ya ce, "Ka yi haƙuri, ba zan iya baka, mai kantin ya hana ba da bashi, littafin bashin ma ya cika, saboda mu ma kantin muka wasa zai karye. Amma abin da yake so da kai, ka ɗan jira ya zo, in ya ga zai iya baka ya baka." Sai ya ce, "To, ba matsala." Wannan dattijon ya koma gefe ya zauna yana jiran mai kanti domin ya zo ya bashi wannan bashi ɗin. Kafin mai kantin ya zo, ya ɗan zauna, ya ɗan ɗora kansa a gwiwa, yana ta tunani yana jira, sai wani ɗan unguwar wanda kamar ina jin ya san shi ne ya zo kantin, sai ya kalli wannan dattijon ya ce da yaron mai kantin, "Wannan bawan Allah lafiya?" Sai ya ce, "Ai kaji kaji, kaya ya zo siya, taliya bashi guda biyu da shinkafa kwano ɗaya da kaza da kaza da kaza." Sai ya ce to shine ban bashi ba, yake jiran mai kantin saboda ana bin sa bashi, kuma wallahi abin ya yi yawa, bashi kan da ake bin duk mutane, mun ma rufe littafin bashi. Sai ya ce, "To, ba matsala, abin da za a yi, bashi wannan kayan." Ya ce bashi taliya uku, bashi shinkafa kwano biyu, ya dai har haɗa masa goma ta arziki. Sai ya ce a je a miƙa masa. Ana zuwa miƙa wa mutumin nan, aka yi magana, mutumin nan dattijo bai ji ba. Wanda ya je kai masa kayan ce, "Baba, baba," yana dafa shi, "Baba," kawai sai aka ga ya bingire ya faɗa shi ya mutu, saboda tsananin yanayi da ake ciki da aka samu kai aka jefa al'umma a ciki. To, ban sani ba ko ka yarda an shiga wannan yanayin a Najeriya ɓangaren da kake zaune?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu dai wannan a ƙasa ai sai dai kawai mu kira ta da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifar da ake ciki ta yi yawa. Tsadar rayuwa ta yi yawa. Wannan rayuwar da ake ciki ba da iya cewa komai, kawai sai dai mu bi abin da addu'a. Saboda gaskiya idan ka duba lamarurrukan rayuwa yanzu yadda yake tafiya, abubuwan da suke da yanzu wanda ka sani za ka siya kai ɗan yi hidindimunka da waye da ɗan abubuwan da kake so za ka yi. Za ka ga rayuwar yanzu ta riga ta canja, abun da kake samu ba zai kai ma ba, zai ishe ka ba. Nawa kake samu a kullum in ka fita aikin ka kai na ƙwadago na lebura? Yau an ce kana fita aiki kana ɗan samun 3,000 ka, 2,500 ka samu. To nawa za ka je ka siyo kayan abincin da za ka je ka zauna ka ci a cikin ka? Rayuwa ta wuce yadda mutane suke tunani. Yanzu misali in ka fita aiki, yanzu mu yanzu ba ga aiki muke yi ba, alhamdulillah dai ga aiki dai ana yi sai godiya. To amma me, gashi dai aikin kana yi, amma rayuwar da ake ciki, ta tsadar rayuwar da ake ciki ta hana ka ci abin da kake, wani ma ka so kake ma ka taimaka wani da abin da zai cin, saboda kasu mutane nan da dama kana ganin rayuwar yadda ake ciki abin yayi yawa.
Wane irin aiki kake yi kenan? Kamar wane irin aiki kake yi?
Ni lebura ne.
Lebura kamar wane fanni?
Lebura aikin gini haka, gashi dai ka gani dai harkar zan ce ko aikin gashi nan dai na siminti ne.
Eh, to na gane. To ban sani ba, kana da misalan irin mutane ko a kankin kanka ko kuma wasu mutane da suka shiga cikin wani matsanancin yanayi sakamakon wannan hali da muka samu kanmu a ciki?
Gaskiya ne akwai, dan saboda yanzu haka akwai matar da zan iya baka labari a unguwarmu. Matar baiwa Allah nan gaskiya akwai ƙoƙarin wuzulan ɗin nema, saboda a yadda na santa, saboda ni har shiga gidan ina yi, har.
Har yanzu ma in na ga dama zan shiga gidan, babu ruwana, tun ina ɗan ƙaramin yaro. Akwai wata dattijuwa ma a gidan. Allah sarki, Allah ya ji kanta, ba dan ta mutu ba, hayan tana raye. Ta fi ƙarfin shekara 100 ma yanzu haka. Matan nan in dai na je ma lokacin daidai wayo na, in na je in ta ma ɗan ci ɗan tuwonta ta rage, za ta ɗan bani in ci. To ita kuma matar a cikin gidan take, kusa da gidanmu take. Aƙalla a wannan lokacin ina gaya maka, ina irin botikin nan da ake kawo amarya wanda ake zuba mata ruwa. Wanda ake kawowa wani babba za ga ana zuba mata ruwa wanda suke amfani da shi, babba dai wanda ake kawowa wanda shi ake zuba ruwa a ciki. To matan nan a wannan lokacin a cikin unguwar nan tamu ita ce take yin koko. A kullum sai ta cika wannan robar, kuma sai kokon nan ya ƙare. Kuma nawa ne kokon? Nawa take sayar da kofin kokon? To amma a yanzu rayuwar da ta zama wata rayuwa. Da mijinta yana raye, amma yanzu mijinta ya rasu. Ga yara mata kuma Allah gare ta, Allah ya bata dai gaskiya matan dai su ne manya. To ba yara ba ne ba wanda za a ce za a kasa wa talla. Yanzu rayuwa ta riga ta zama rayuwa, ko kuma ka ce za ka je ka ba su wani abu haka su fita. Ga dai yanayin rayuwa dai yadda ake ciki kowa ya sani. To wallahi yanzu nake gaya maka a wannan rayuwar da ta canja sama da shekaru nawa ne ma gaba ɗaya dududu rayuwar ta wai canja ne ma gaba ɗaya. Yanzu idan ka je, wallahi na gaya ma wannan ko to hatsi tana saukewa, buhu ake sauke mata na hatsi, buhu guda za a sauke mata na hatsi, za ta siyar ta ba da kuɗin ma. Wani lokacin ma da kuɗin ma za ta siya ma ta bayar, har ta kai ta kawo ma, tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, wani lokacin babu ma kuɗin da ma sai an siyar da kayan sannan za a ba da kuɗin kayan.
Kamar to me ya same ta kamar na tsanancin rayuwa?
Rayuwar yanzu da rayuwa, ai zan kai ka duk inda kake so ma, duk inda kake so zan kai ka. Kana ji na? Rayuwar tana tafiya, ana tafiya, ga rayuwa yanzu hatsin ma ta kai ma ba ma kuɗin da za ta siyo ma, sai dai a kawo mata.
Na gamsu, amma ka san shi mai saurare abin da ya so, tunda mun ce a misali kana da misalan mutane sun shiga wannan yanayi na wato rashin tsaro na abincin da za su ci, to wannan misalan watakila masu saurare za su kagu su ji misalan, kamar misali shigen wancan misalin da na baka na wancan dattijo kafin a bashi taimako ma an dafa shi ya mutu. To watakila mai sauraro zai matsi ya ji cewa menene ko misalin kai kuma da ka samu ta ɓangaren ka.
Gaskiya ne. Abin da yake faruwa, baiwa Allah nan dai a haka dai rayuwa dai tana tafiya. Yanzu rayuwa da ta zo ta yi tsada, wallahi Allah yanzu in karkare maka zance. Tukunya a yanzu a cikin gidan nan in kaga ta ɗora tukunya, kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abun sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi abincin da za su ci wahala yake yi. Amma baiwa Allah nan ko bayan mijinta bayan ya rasu tana iya yin duk abin da take so za ta yi da wannan aikin da take dan samu take taɓawa da ɗan wannan rayuwa, kuma bata yi tsada ba a wannan lokaci za ta ba su komai. Yanzu ƙarshen ƙarshe kai, abin da za a ci a cikin ciki ma, abin da za a saka a baki, wallahi nake gaya ma sai dai kai yanzu da kake ɗan fita wannan aikin in ka ɗan samu ga marayu, ƴaƴa marayu, ka zo ka ɗan taimaka ka ɗan bata wani abin ta je ta ɗan samu a ɗan tarfa musu abin da za su samu. Amma abincin da za a ɗora a cikin gidan, kai wallahi wanda ma yanzu yaron ma na gama ana ɗan ɗora mai ma wai tallan gyaɗa ma na ga yana ɗan fita ma yana ɗan samu yana sayar da gyaɗa ₦50.
In na fahimce ka, wato ita da nan da kamar shekara ɗaya da ta wuce ko shekara ɗaya da wani abu tana da sana'arta, tana sayar da hatsi kuma tana yin koko na sayarwa, amma yanayin da aka shiga shi ne karya mata tattalin arziki. In na fahimce ka kake so ka ce?
Yawwa, ai ka fahimce ni. Ai yanzu rayuwar da ake ciki idan ka duba abin da kake da shi da da yanda kake da shi yanzu in ka auna za ka ga abubuwan zan gaya maka tattalin arzikinmu na ƙasar nan yanzu ya karye.
Eh, ya karye, kamar yadda wani muke hirar shi yake faɗa mana abin da wato in ɗan albashi ne, abin da albashinsa zai iya isarsa sati 2, to yanzu ya fiye masa in ma ya ƙoƙari masa sati ɗaya ba ko?
Gaskiya ne, za ta samu, za a je a samu a girka za a ci, amma a yanzu kuɗin da ake to kayan ma da kake juyawa ƙoƙari kake ma kuɗin ma su dawo, ba ma sa dawowa, ballantana ma ka samu ma wanda ma za ka ci. Yanzu fa inda aka ce ma wai kasuwanci ma wai wanda ma ɗan kasuwancin ka bai taka kara ya karya ba, wanda wallahi na abincin ma wahala yake yi. Yanzu mu ga aikin nan wallahi wata rana cibiyan ma baya samuwa.
To yanzu a ganin ka me ya janyo wannan yanayi da muke ciki na da muka samu kanmu a ciki na wato rashin tsaro na abincin da mutane za su ci a Najeriya?
Tsadar rayuwa.
Eh, abin nufi me ya janyo tsadar rayuwar?
Idan ka duba abubuwan da suka janyo tsadar rayuwa sai aka ce Ai wallahi gwamnati ce. Wallahi tallahi.
Gwamnati kamar ta wace fuska misali da ta yi me?
Idan ka duba za ka ga tsaro, rashin tsaro ya yi yawa a ƙasa, babu tsaro.
To me alaƙar tsaron da abin da za a noma misali, yana hana noman ne ko kuwa a'a yana hana a tafi neman kuɗin ne?
To, abubuwan dai sai dai du'a'i, sai dai du'a'i. Yanzu in ka duba za ka ga kai ka fita ka je ka nemo, amma kuma saboda rayuwar ta riga ta sauya, abin da kake da shi da ɗin wanda za ka yi amfani da shi yanzu babu. Rayuwa ta riga ta canja, abu wanda za ka siya ₦50 da yanzu ya koma 400, 500. To ya za a yi da rayuwa kenan?
To yanzu a ganin ka menene solution, ma'ana me za a yi don al'umma su yi maza, mutane a maza a fitar da mutane daga cikin wannan rashin tsaro na abincin da mutane za su ci a Najeriya?
To, mu dai sai dai mu ce gwamnati ta taimaka ta duba mana, a duba mana wannan lamarin. Gaskiya talaka yana cikin wani yanayi, saboda gaskiya rayuwar ta yi tsanani da yawa. A taimaka mu ma junanmu talakawa mu tausaya wa junanmu, saboda idan ka duba za ga abun fa ya wuce yadda ake tunani, ya wuce yadda ake tunani. Sai dai kawai Allah ya gyara mana.
To amin, muna godiya da wannan gudunmawa da aka ba mu, da fatan mun ba da gayyata za a ƙara ba mu wannan irin gudunmawa. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Amin amin ya Allah, babu laifi. Allah ya taimaka, Allah ya jagora, kuma Ubangiji Allah ya duba mana, Allah ya sassauta mana wannan lamarin. Muna duba kuma gwamnati da Allah ta taimaka ta duba mana a cikin wannan yanayi da muke ciki. A taimaka a duba mana, rayuwa ta yi tsanani, ta yi tsanani over. A taimaka a duba mana, rayuwa ta yi wahala sosai, rayuwa ta yi tsada, rayuwa ta yi tsada, albashi baya isa. Wallahi rayuwa ba kuɗi.
Ƙasar mu ta faɗo wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma abinci bai samuwa.
Ƙasar mu ta faɗa wani yanayi ana zaman lafiya. Bugu da ƙari gabas da yamma.